Shirye muke gaba ɗaya jinin mu ya ƙare akan manzon Allah da sabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba wasa bane. Annabi ya wuce wasa, Annabi ya wuce kwatancen banza. Me amfanin ku al'umma musulmi a yau idan har annabin ku za a zage shi, in za a ci mutuncin annabin ku? Me amfanin ma duniya? Me amfanin rayuwar mu?
Ana zagin Annabi a wannan guri, wallahi ba wanda ya sai sake zuwa wannan guri zagi Annabi. Ba wanda za mu sake yadda ya zo unguwanmu ya zagi Annabi, ba za mu yadda da wannan ba. Sannan sai gwamnati ta zo ta ce da ku kun yi laifi. Ai ba haka ake yi ba. Saboda haka kuma ana
Tattauna a kansa yanzu da safen nan, shi ma ba za mu bari karatun ya tsawo ba. Shine a hanya ko Abdul zai yadda a tattauna da shi. Bahaushe yana cewa tsuntsu mai yan tsalle-tsalle, to idan tarko ita shi kama wuyansa, a wuya ike kama shi ya masa mugun kamu. Kowa ya sani cewa da Abdul da gaske yake a tattauna da shi a ilmanci, da tintana a tattauna da shi, watakila ita kanta gwamnatin sai dai kawai ta ga sakamako ya fita, bata ma sanya aka yi aka shirya zaman ba. To yanzu tura ce ta riga ta kai bango, babu yadda ya iya, babu yadda zai yi. Wannan shine abin da ke faruwa. Na faɗi wata magana ranar Juma'a a karatu wajen tafsiri ta Dr. Sani, to sai daga suna so su juyar da ita. Sai abin ya bani mamaki ta yadda a Larabci akwai abin da suke ce masa majazi al'akali. Shi majazi al'akali shine in ce ka yi abu, idan ka yi abin inda umarni na kai, to ina iya fitowa in ce ni ne na yi. Idan Dr. Sani ya ce ni in wakilce shi a wajen abu.
Zuwa typhoon za ga ya ɓaro.
Wai typhoon zai ɓaro shekara mai zuwa kenan. Ni magana da
Yana editing a wasu jaridu. Haka rayuwarsa ta ƙare a cikin aikin jarida, bai wani karatun addini ba. Amma ƙarshe sai ya dira akan hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai zai tace su daga gurɓatattun abubuwa da aka gurɓata su. Bari in nuna muku wata maganarsa. A da'awarsu guda ɗaya ta cewa akwai hadisai a cikin littattafan hadisai, Bukhari da Muslim da Abu Dawud da Tirmizi da waye da waye, waɗanda wannan hadisan suna gurɓata, suna ɓata darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Saboda haka su za su yi ƙoƙari ne don su kare martabar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Maganar da kuka ji wannan mutumin yana faɗa, kusan duk ɗaukowa yake kwabo da kwabo daga wajen wannan mutum. Kuma hadisan nan da kake faɗa, sama da shekara 1000 musulmin duk duniya sun karɓi abin, tsikar jikin kowa bata tashi ba. Kai yanzu dan ta tashi, ina ruwanmu? In dai wannan shine ma'aunin, yanzu tsikar jikin waɗancan bayan Allah duka da aka yi a tarihi bata tashi ba, sai yanzu kai da taka ta tashi sai mu watsar. Kuma yau kai in wani ya ce wannan shine ma'aunin kawai, sai ya ce shi wannan hadisin da ka karanta shi ma tsikar jikinsa ta tashi akan hadisin, to ya za ka yi? Tunda dai tsikar jiki ita ce ba wani. Inda zai koma littattafai na malamai masana, zai ga me suka ce game da hadisin. To amma shi ba wannan bane, fassarar da shi ta yi masa ita yake so. Ai akwai bayanan da ma tunda ba yanzu aka hadisin yake ba, daman ce Imam Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad. Shi Imam Ahmad da ya rawaito shi a cikin, shi ma yana da tsikar jiki, kuma ya rubuta hadisai da yawa a cikin Musnad ɗinsa, duk tsikar jikinsa ba su tashi a kansu ba. To kaga irin wannan ma'auni wanda yake haka fadfad da kowa zai iya kutsawa cikinsa, kaga wannan ba zai taɓa zama shi ne ma'auni na tabbatar da abu ko kore shi ba.
In dai ba a gurin marasa hankali ba. To in ka tambaye shi a ina ya ga hadisin, littattafan da yake cewa ba sa suna rawaito abin da ake cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki ya gani. To kai da kace waɗannan mutanen suna cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da me zaka ɗauko hadisan daga wajen su? Asasan ka rusa su, ka ce sun rawaito abubuwan da yake cin mutuncin martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma yanzu ka ɗauko wani abu daga wajen su kana hujja shi. Kaga akwai tufka da warwara. Ya kamata tun da har suka tabbata masu cin mutuncin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sai ka watsar da dukkan wani abin da suka rawaito. Bai kamata wani abu kuma ya zama hujja a gunka ba.